Yammacin wannan rana, rahotanni daga cikin gidan ƙasar Lebanon sun tabbatar da cewa ƙasar Isra'ila ta sake ƙaddamar da wasu hare-hare a cikin wata unguwa wadda aka tabbatar cewa zuwa yanzu harin ya ritsa da tarin fararen hula tare da wani wanda ake tunanin cewa ɗan ƙungiyar ta Hezbollah ne ta ƙasar Lebanon. Wani jirgin mara matuƙi na drone ya kai hari akan wata mota a yankin Kafara na cikin ƙasar ta Lebanon, inda sojojin ƙasar Isra'ila na IDF suka tabbatar da cewa harin ya ritsa da wani ɗan ƙungiyar ta Hezbollah a yayin da suke neman sa ruwa a jallo. Rahotannin farko da ƙungiyar ta Lebanon sun bayyana ƙasar ta Lebanon sun bayyana cewa jami'an agaji na Islamic Message Scout ne suka fara hallara a gurin tare da ƙungiyar agaji ta musulmai, inda suka kwashe waɗanda suka jikkata a cikin harin kafin daga bisani 'yan kwana-kwana su zo domin kashe gagarumar wutar da ta tashi akan motar yayin harin. Wannan na zuwa ne bayan cimma ƙudurin tsagaita wuta wadda aka yi wa suna inkiya suna da sabon take tsakanin mahukuntan na ƙasar Isra'ila da kuma gwamnatin mulki ta ƙasar Lebanon. A watannin baya, ƙasar Isra'ila ta fara lugudan wuta a cikin yankunan ƙasar Lebanon ta amfani da ƙarfin soji tun 8 ga watan Oktoban shekarar 2023, inda daga baya abin ya juye ya koma yaƙi na bai ɗaya. An bayyana cewa a cikin watan Satumba na shekarar 2024, a yayin rikicin akalla mutum 4,000 ne suka rasa rayukansu, yayin da adadin mutum 17,000 suka jikkata a cikin gagarumin yaƙin da aka fafata. Ko da yake an rawaito cewa an cimma tsagaita wuta, amma ya kasance ƙasar Isra'ila tana mai ci gaba da ƙaddamar da hare-harenta a cikin yankunan na kudancin ƙasar ta Lebanon, inda ta bayyana cewa tana kai hare-harenta ne akan 'yan ƙungiyar Hezbollah da ke da ƙarfi a yankunan. A cikin yarjejeniyar da aka cimma, ƙasar Isra'ila ta yi alƙawarin janye dakarunta kafin shiga cikin watan Januwaran shekarar, amma har zuwa wannan lokaci ƙudirin bai cimmu ba, inda daga baya aka ƙara adadin zuwa 18 ga watan Satumba, kasancewar Tel Aviv ta yi watsi da abubuwan da aka ayyana da cewa tamkar karya ƙudirin ne ko kuma ta gaza cika wasu sharɗuɗɗukan da aka gindaya na tsagaita wutar. Rahotanni dai sun ci gaba da bayyana cewa a baya-bayan nan ana ta ƙara samun ɓarkewar rikici da kuma takun saƙa tsakanin ƙungiyar mayaƙan ta Hezbollah da kuma ƙasar Isra'ila, inda a baya-baya aka jiro sakatare janar na ƙungiyar wato Na'im Qasim ya fito yana mai kiran ƙasar Saudiya a kansa haɗa kai domin fuskantar matsalar su wadda ta kasance ita ce ƙasar Isra'ila, inda shugaban ƙungiyar bayyana cewa makaman ƙungiyar ba wai ana ɗaga su ba ne ba domin wata ƙasa ta Larabawa ko kuma ƙasar Saudiya, makaman ƙungiyar an tanade su ne kaɗai domin ƙasar Isra'ila. Wannan jawabin nasa da ya biyo bayan dambarwar shirin ƙwace makamai wanda gwamnatin ƙasar ta Lebanon ta ayyana yi ƙarƙashin wani shirin ƙasar Amurka da kuma ƙasar Isra'ila na raba dukkanin wasu ƙungiyoyin jihadi da ke yankin na gabas tsakiya da makamansu. Duk da cewa wannan shiri ya samu cikas daga ƙungiyoyin mayaƙan na Hezbollah, inda suka bayyana cewa ba za su watsar da makamansu cikin sauƙi ba, matsayin ƙasar Isra'ila na ci gaba da kai hare-hare a cikin yankunan na ƙasar ta Lebanon. Sai dai a ɓangare guda, ƙasar Isra'ila ta yi gwamnatin ƙasar Lebanon alƙawari cewa za ta janye ne kaɗai daga yankin baki ɗaya matuƙar gwamnatin ta ƙwace makaman hannun ƙungiyar ta Hezbollah, matakin da ƙungiyar ke ganin tamkar ana yunƙurin yi wa ƙasar tasu wani shigo-shigo ba zurfi ne domin ci gaba da mamaya daga gurin ƙasar ta Isra'ila.